قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau ma a wannan hantsi mai albarka, da taimakon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, za mu ɗora a kan darasin da muka yi a wancan mako da ya wuce. Darasinmu na yau shine waɗanda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yake so ko ya fi so a cikin mutane, da kuma mutanen da Annabi alaihi salam yake ƙinsu. Amma waɗanda Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake so kashi biyu ne. Akwai wanda suka rayu tare da shi alaihi ya kama sunansa, wane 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 wane, ina son sa. Akwai kuma waɗanda ya ce yana so dangane da siffofin da suka haɗa, wanda wannan ya jage za daga ranar da ya faɗi wannan kalmar har zuwa tashin alkiyama. Duk wanda ya siffanta da wannan siffar, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sa. Amma waɗanda yake ƙi alaihi salamu, su wannan siffa kawai ya faɗa, sai faɗi siffa masu siffa iri kaza ba na son su. Annabi alaihi baya ƙin mutum a mazauninsa na mutum, gangar jikinsa daga kansa zuwa tafin ƙafarsa ba a ƙin mutum a wannan, sai dai halin da yake cikin zuciyarsa wannan da yake sa a ƙi shi kawai. To Annabi alaihi salam wanda yake ƙi halinsu shine yasa Annabi sai ce baya son su, kuma gobe alkiyama ba za su zauna tare da shi ba. Allah ya kiyaye mu. To don haka koyi da malamai yasa za mu fara da waɗanda yake ƙi din alaihi salam, ba za mu ƙare da su ba, saboda Annabi alaihi salam yuhibbul fa'ala fi kulli shay, yana son fa'alu fatan alheri. Mun ga al-Imam al-Bukhari da ya rubuta sahih nasa, da ya zo ƙare littafin, hadisin da ya ƙare da shi ƙwaya ɗaya ne, shine kalimatani khafifatani alal lisani saqilatani fil mizani habibatani ila Rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan shine ƙarshen Bukhari. Me isa yayi haka? Saboda an ƙare da abin da Allah yake so. To wataƙila da ya ƙara littafinsa da wannan, shi ma rayuwarsa ta ƙare da wannan. Hujjatul Islam al-Ghazali da ya rubuta Ihya Ulumuddin, shi ma da ya zo ƙarshen littafin sai ya ƙare shi da babu si'at rahmatillahi, babin da yake magana akan yalwatar rahamar Ubangiji. To shi yasa yau ni ma ba zan yi magana in ƙare da waɗanda Annabi alaihi yake ƙi ba. Za mu fara da wanda yake ƙi, mu ƙare da wanda yake so, don mu ma ƙarshen rayuwar mu ya zama wato mu cika da wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake so. To wannan wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake ƙi a cikin mutane shine sayyi'ul akhlaq, wanda yake da mugun hali. Wannan shi Annabi sa baya san sa. A cikin Aljami'u Sagir, Sahihu Jami'u Sagir, Annabi alaihi salam yana cewa inna abgadakum ilayya wa ab'adakum minni fil akhirati aswa'ukum akhlaqan. Wa'anda na fi ƙi kuma suka fi kowa nesa da ni a ɗan lahira su ne aswa'ukum akhlaqan, wa'anda suka fi miyagun ɗabi'u, masu mugun hali. Annabi alaihi salamu baya ƙaunar su. Sannan gobe alƙiyama da kowa yake son ya samu kusaci da Annabi alaihi salam, wanda ya ta alƙiyama sai kana da ubangida.
Sai kana da gata, sai kana da galihu, shi ake buƙata ka je kiyama da wannan. Wanda ya je alkiyama ba shi da galihu, to wani ya shiga uku. To Annabi alaihi salam sai ya ce mai mugun hali to yana nesa da shi a gobe alkiyama, baya tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka mutum ya shiga uku, Allah ya kiyaye mu. To tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi miyagun halaye, to dole ne mu ɗan yi bayani akan halayen. Shi ɗan adam, Allah maɗaukin sarki ya halicce shi, ya masa siffa guda biyu. Akwai siffa ta fili, ita ce ta ganga jikinsa. Wani an yi shi dogo, wani an yi shi gajere, wani an yi shi tsaka-tsaki, wani an yi shi siriri, wani an yi shi jika-jika, wani an yi shi kututtubi, haka dai ga sanan iri-iri. Wani za ka gan shi ɗan gangan ike, haka dai iri-iri wanda ake iya siffanta mutum da shi. To wani an yi shi kyakkyawa, wani an yi shi mummuna, wani an yi shi tsaka-tsaki, wani an yi shi fari, wani baki, wani yankan tarwaɗa da makamantansu. Wannan su ne halaye, siffofi na fili da ake iya gani. To so yana siffofi na fili da ake iya gani ba sa canjuwa. Duk wanda Allah ya yi shi dogo to sai dai ya mutu dogo, duk wanda ya yi shi gajere sai dai ya mutu gajere, ba zai canji ba. To siffa ta biyu ita ce wacce ba a iya gani, ita ce ta hali wadda Allah ya gini mutum a kai. Ita kuma siffa ta hali akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Amma ita siffa ta hali ita ba kamar ta ganga jiki ba ce, ana iya gyara ta, ana iya canja ta. Wannan shine ya sa Ubangiji ya aiko annaba alaihi wasallam, ya saukar da littattafai, ya sa a yi umarni da kyakkyawan aiki, a hani ga miyagun ayyuka, domin ya san ginin da yawa ɗan adam na halaye ana iya canja su ci canjin an masa tarbiyya. To waɗannan ɗabi'u da kyawawa da miyagu marasa kyau su ne muhallin wato tsere na ɗan adam. Amma kyakkyawar ƙira ta jiki wannan bata, wanda duk yake da ita ba shi da hannu a ciki, kuma ba a yabansa a cikinta, ba kuma a zarginsa a kanta. Amma ɗabi'a mai kyau ana wa mutum yabo a kanta, mummunar ɗabi'a kuma ana zarginsa a kanta. To daga cikin miyagun ɗabi'u wanda Allah baya so, wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce su ya fi ƙi kuma su ne nesa da shi alkiyama, akwai irtikabul maharimi, aikata laifuffukan da Allah ya haramta. Abin da Allah ya haramta, shan giya ne, sata, alfasha, fashi, kisan kai, zalunci, duk almuharimu ne. Wanda yake aikata wayannan to yana da miyagun ɗabi'un da Annabi alaihi salatu wasalam baya son sa. Daga cikinsu akwai ɗalabul haram, wato neman haram. Mutum waye gari ba ruwansa da halak, ya zama kamar alade ko kuma mugun dawa. Shi mugun dawa da zaka zubar da zinare ba ruwansa da shi, amma ka zubar da kashi shi zai dinga ci da tabo. To akwai mutumin da yake zama haka, shi ba ruwansa da tara, duk abin da yake na haramun ne baya jin warinsa, zai ci na tandar baki. To wannan shi ma yana da mugun hali wanda Annabi alaihi salatu wasalam baya son sa. Daga cikin miyagun halaye akwai ƙarancin kunya. Don mutumin da kunya ta yi masa karanci ya zama rasai, to wannan Annabi alaihi salatu wasalam baya son sa, kuma ba shi da imani. Domin Annabi alaihi salam ya ce da mu al-imanu wal haya qurina jami'an. Imani da kunya an haɗa su guri ɗaya, a sarƙe suke, in aka rasa ɗaya to ɗayan ma babu. To ƙarancin kunya wato mugun hali ne wanda Annabi alaihi salatu wasalam baya son mai wannan. Daga cikin mugun hali akwai kasaratul aza, wato yawan cutar halittar Allah. Mutum ya zama mucuci, duk inda ya je aka yi hudda da shi sai ya yi cuta zai bar gurin. To wannan ba mutumin kirki ba ne, Annabi alaihi salatu wasalam baya son sa. Daga cikin miyagun halaye akwai kazibul lisan, wato yanka ƙarya. Duk inda aka yi magana da mutum cewa zai yadda da wani, ai duk inda ya faɗi magana daman ka bincika ta zaka tara ba haka take ba. To wannan ba mutumin arziki ba ne.
Sannan akwai kasaratul kalami, yawan surutu. Mutum ya zama mai yawan magana, duk inda ya je kamar cakwaikwaiwa, to wannan shi ma ba mutumin arziki ba ne, kuma yana nuna ƙarancin hankali. Domin iza tamma aqalul mar'i qalla kalamuhu wa aiqin bi humqil mar'i in kana muksira. Idan hankali ya cika ya ƙosa ino na ba ɗanye ɗanye ba ne, to za ka ga mutum yana da ƙarancin magana. Amma ka tabbatar ka sakankance da wautar mutum ya zama mai yawan surutu, zai ta faɗa ya shiga ya fita, ya ta rusa abubuwa, mala'iku suna ta rubuta masa in kiyama ta tashi, ko yana shiga kabari ma Allah da kansa zai ƙara sai ce ba don haka na halittar maka harshe ba. Kuma duk wanda suke kwance yanzu a makabarta, da Allah zai sa su yi magana, to da sai sun faɗa mana cewa ba su da bala'i a lahira irin harshe. Mafi yawan da suke cikin azabar kabari harshe ne, maganganu ne mutum zai dinga faɗarsu bai ankara ba, sai su zama sun ja masa fushin Allah, sai su sa shi daki a wuta wato shekara 70. Sannan daga cikin miyagun halaye akwai ƙillatul amali, wato ƙiuya, ƙarancin aiki. Ya zama maganar mutum ta fi yawa, aikinsa kaɗan ne, to shi ma ba mutumin kirki ba ne. Mai kirki aiki ike ba shi ba gani, da abin da ka bashi in na aiki ne zai tashi kayansa, babu zancen amaja, babu taba, aiki zai yi sosai bil haƙi. In aiki ka ɗauke shi ɗan ƙodago, aiki zai yi kariris. In malamin makaranta ne iya ƙarfinsa zai, in mai aikin ofis ne iya ƙarfinsa zai, duk abin da ka bashi in ya zo yi iya ransa zai. Mace ce ta gida, aikin gidan miji iya ƙarfinta za ta yi. Shi yasa ga iyayenmu da kakanninmu tun sallar azahar suke ɗora tukunya, sun san inda ake barin itace biyu, sun san ake zara ɗaya a bar ɗaya, sun san da ake sa da ƙarfi, sai an zo kiran magariba sannan suke gama abinci, saboda sun san wannan aikin su ne. Ba sa zuwa sallar jam'i, ba sa zuwa juma'a, ba sa zuwa jihadi, ba zuwa hajji za su yi ta yi duk shekara ba. To wannan a nan suke samun tsira, a nan suke gogayya da kowane irin namiji a filin alkiyama, a nan ne za su tsallake sira'i kamar walƙiya. To sai suka yadda wannan shine aikinsu, suke tsayawa su yi shi da gaskiya, su yi shi da tsafta, su yi shi da nagarta. To hankali ne isa suke haka. Wanda kuwa hankalinsa ya karanci, da an tashi sai a hura wuta ba nan da nan a ba abinci tsoro a sauƙi, da an jima sai ga yana fushi yana daddarewa, bai gama dahuwa ba, saboda bata ɗauka wannan aikin ta ba ne. Sai daga cikin miyagun halaye akwai kasratul fudul, wato karambani. Mutum zan a karambana da inda ya abu a sa shi abu sai ya shiga, sai katsalanda ya jefa baki a nan, ya aikata wannan, ya wannan. In abu ya ɓaci kuma shikenan sai kuma ya ƙoƙarin ya janye kansa. Akwai matar da ta zo ta tara an kawo kayan aure, za a yi bikin, an kawo kayan, kawai tana zuwa sai ta ce ya tsana ce, ba fa gaira babu dalili, la jamal laha wa la naqa, ba ta da hannu a ciki, amma sai ta ce wai ya tsana ce za a kawo mata wannan, sai ta zuga iyayen, sai iyayen suka yadda aka ce a mai da kayan, sai aure ya kare. Wannan watan bai dawo ba, sai yar tana da cikin ɗan dakan kuka. Aka ce wance sai ta jawo, sai ta ce faɗa ta faɗa Allah ce da kuka yadda da ita, da kun ƙi yadda da ita ka za ta faru, kaga ta kai su tabaro. To kasratul ful wanda mutumin arziki baya wannan. Sannan sai butulci. A yi wa mutum alheri, in an jima ya nemi wani bai samu ba, to sai ya butulce, sai ba ta yi masa komai ba. A da idan aka yi wa mutum alheri ƙwaya ɗaya, sai aka yi masa sharri tara, to in ya tashi duba kullum wannan alherin ƙwaya ɗaya zai dinga duba, baya kallon sharrin guda tara. To wannan shine mutumin kirki. Amma idan aka yi wa mutum alheri guda tara, aka samu kuskure a na 10, to sai ya su rushe wa'yancan gabaki ɗaya. To mutum ya zama mutumin kirki ba. Amma mutumin kirki alheri yake dubawa. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da za a yi yaƙin Badar, sai ya ce duk wanda ya ga Abul Buhturi kar ya taɓa shi, kar a kashe shi. Me Abul Buhturi ya yi lokacin da suke kwarin Abu Ɗalib aka tsare mutu Annabi alaihi da danginsa shekara 3 ɗin nan? Shi Abul Buhturi yana ɗora Abinci laftin raƙumi sai kora shi cikin kwarin. Da sun gani sun sani sai a sauke, alkama ce zinkir, sai su ɗauka a amfani da ita. To wannan abin da iya wa Annabi alaihi salamu, gashi ya ɗauko kan sakali ya fito ya yaƙi Annabi alaihi salamu akan manufar da Allah ya aiko shi a kai, amma Annabi alaihi bai dubi wannan ba, sai ce a dubi wancan alherin da ikar wanda ya taɓa shi. To mutumin kirki haka yake. Idan aka ba mutum ya yi aure, idan iyayen yar za su zo su saka shi a gaba, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba, su wahal da shi, to bai kamata ya kalli wannan ba. Sai ya duba lokacin da ya nema ai sun bashi kuma sun hana sauran masu santa, to wannan sai ya cece su. Duk abin da za su yi masa wannan alherin zai duba, ba zai kalli wani abu. To mutumin kirki kenan. Amma wanda ba na kirki ba sai ya ɗauka shi kamar ma alfarma yawa iyayenta, don yana ci da ita yana shayar da ita, don haka shi ba komai ba ne a gurinsa. Sai fushi. Shi ma fushi na daga cikin ɗabi'ar mutanen kawai wanda ba mutanen kirki ba, amma yin fushin saboda kai, ba fushi saboda Allah ba. Mutumin kirki shine yake fushi saboda Allah, amma mutumin kawai shi yake fushi dan an taɓa shi. To wannan yana daga cikin siffar mutanen kawai wanda ba mutanen kirki ba, da an masa wani abu sai ya fusata, sai dinga sai aiwatar da abin da daga baya za a zo a yi da na sani. Daga cikin miyagun halaye akwai fuhush, alfasha. Mutum zama ba iya bakinsa, gangan za su dinga fitowa a bakinsa ba tsace da abubuwan da mai mutunci ba zai faɗa ba. Sannan daga cikin ɗabi'u miyagu akwai kwaɗayi akan abin hannun mutane. Da abin da mutum ya gani ya dinga rawar ƙafa kenan sai ya ga ya samu. To shi ma ba mutumin kirki ba ne. Mutumin kirki ba ruwansa da abin hannun mutane. Akwai kuma kaushin hali. Duk abin da za a shi mutum ba shi da taushin hali, sai ya tsaurara ya kausasa a wajen magana da wajen mu'amala. Shi ma wannan ba mutumin kirki ba ne. Ɗabi'a irin wannan mai ita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya san sa. Sai kuma ha'inci. A ba mutum abu na amana sai ya taɓa, ko a yi magana da shi ta sirri ya bari ta fita, ko ma'aurata abin da ta san mijinta baya so kan idansa ba za ta yi ba, in ta tafi bakon guri ta yi, to wannan an samu ha'inci a ciki. Mai wannan ɗabi'ar Allah baya san wannan. Kwanakin baya kamar wata 6 suka wuce, an zo mana da wata tambaya da wata mace ta yi mafarki. Shi kuma mafarki in ba a iya tsara shi, in ka yi shi Ubangiji ne yake ɗauke maka shamaki. Don shi mafarki abu bi Allah yake a mafarki. Akwai shamaki na muhalli, akwai shamaki na lokaci, su Allah yake ɗauke a nuna maka a cikin bacci. Ma'anar shamaki na muhalli, nan inda muke yanzu ba ma ganin abubuwan da suke bayan ajujuwan nan, to shamakin muhalli kenan. Abin da muke a iya nan gurin, sauran wuraren da abubuwan da ake a cikin garin Kano ba za mu sani ba, saboda akwai shamaki na muhalli ba ma iya gani. To in ka kwanta baccin Allah ya so yana so nuna maka, sai ɗauke maka shamakin muhalli na duniya gaba ɗaya, sai nuna maka abin da yake gudana a duniya. Sannan akwai shamaki na lokaci. Lokaci kuma iri uku ne, akwai wanda ya wuce, akwai wanda ake ciki, akwai wanda zai zo nan gaba. To wanda ya wuce baka san shi ba, tun zamanin Adamu alaihi salamu da annaba alaihi salam da duk abin da ya wuce, in Allah ya so ya nuna maka duk abin da suka yi a lokacin, sai ya ɗauke wannan shamakin, sai ga abin da aka yi zamanin Annabi Adamu alaihi salam. Wanda za a yi nan gaba har zuwa tashin alkiyama, lokaci ne da lokacin bai ba ba za ka iya gani ba, amma abin yana nan a ajiye. To Ubangiji ya so a farki sai ya ɗauke shamakin lokacin sai ya nuna maka shi. Saboda haka mafarki yana daga cikin abin da musulunci ya mai da hankali a kansa. Idan ba na shaidan ba ne, ba kuma wani abin da mutum ya ƙwallafa ransa ba ne, to yana da ma'ana. To ita wannan mace sai ta mafarki duk ƙafarta an mata wani irin zane a ƙawahuwanta har zuwa saman idan ƙafarta har zuwa maƙyangyama, duk ƙawahuwanta biyu, kuma gashi rubutu ne an rasa wanda zai iya karanta rubutun. Sai da mijinta ya zo a mafarkin, yana zuwa sai ta ga, sai Allah ya yaye, sai mijin ya karanta, ke.
Kin tambaya za ki unguwa, za ki je gidan wance da kika je, amma a rubutun kafar ta ƙara da gidan wance, ta ƙara da gidan wance, ta ƙara da gidan wance, duk a rubuce a kafarta. Na ce haka za ki gani gobe kiyama, duk wani mutum inda ya taka ije kafarsa sai ta fito da wani rubutun gobe kiyama. Ta Allah ne ya nuna mata ta gani, ya zama izina a gare ta, ya zama izina a matan da suke rayuwa da maza a lokacin da take raye din. Sai mu ɗau hannu akan wannan. Dan gani ne ba mai, amma an ka kwanta baccin Allah ya so sai yaye maka, kaga duk inda ka taka ka je a rayuwarka sai ka gan shi a rubuce a kafarka. To wajen sai kuma yaudara, ta ma mutum a kulla wani abu da shi ya shirya makircin da za a yadda da shi amma ya cuta, shi ma mai wannan ba shi da kirki. Sai kuma ɗa'an usukan nasaba, mutum ya dinga danganta wani ga shegi, ya san ga sheganta shi, wani ba shi da uba, yana sukan nasabar mutane. Sai kuma la'ana, da an kaza mutum ya dinga tsinewa bayan Allah, to shi ma mutumin kirki baya wannan. Sannan sai zagi, da an tashi mutum ko tuntuma ashira yana zagin jama'a, shi ma ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Akwai wata rana mun je wata unguwa, mun tsaya mun samu matsala ta abin hawa, muna tsaye a cikin garin Kano nan, sai na ga kowane yaro yana fitowa daga gidansu, sallamarsu da gida ko addu'arsu da gida ashar, yana fitowa sai kuntuma ashar. Abokinsa da zai amsa masa shi ma da ashar zai amsa masa. Na ce a 'ya'yan musulmi ne a Kano kuma suka juye suka dawo irin wannan kamar 'ya'yan bama. Ina tsammanin ko bama wataƙila ba haka suke yi ba. Akwai rana irin tewuran Asabar a makabartan nan ta Mai Geza, mun je jana'iza lokacin mahaifin yana da ni na kai shi. Sai da aka ɗauko gawar ta dattijuwa za a saka, wani yana bayani shine ƙarfafa zancensa sai loka ashar. Gawar za a saka ta a cikin kabari, an ɗaga ta za a saka ma ashar'i a gura. Saboda ya riga ya sabu da mugun abin, iyaye mata sun bashi ya lalace. Sai ce ne ko kaga tarbiyyar da aka bani ko a ɗaki ba makhluki, akwai kalmomin da zan iya faɗa ba abin da uwata ta munni. To ɗabi'a mara kyau shine zagi. Da in ɗaya in yi zagi sai a maza a bashi ruwa a buta a ce maza kurkura bakinka don kakka saki. To ya san ba abu ne mai kyau ba. To yanzu ya ji uwarsa na yi ubansa ne, in ya shigo gari kowa yake. To ɗabi'a ta ɓaci. Duk wanda suke da irin wannan ɗabi'un annaba da sa baya son su. Allah ya kiyaye mu. Sai giba, yi da mutane. Shi kuma yi da mutane shine ka faɗi abin da mutum yake da shi a bayan idan sa, wanda in ya ji ba zai so ba. Idan dogo ne ka ce wani dogon nan kamar hanya, shi kenan. Ba wai gajere za ka gaya wa ba, in ba dogo ba ne ka ce dogo ne, ka yi buhutano. Amma in dogon ne ka faɗi dogon, ko gajere ka ce gajere, ko kyakkyawa ka ce kyakkyawa, ko ka ce mummuna in mummunan ne, ko riga ɗaya yake sawa sai ya wata guda da ita bai tuɓe ba, ka ce wani mai sa riga ɗayan nan. Idan keke ne da shi ya tsofa, ka ce wani mai akwalan nan, shi kenan kayi da shi. Kamar ya mutu ne ana ƙoƙarin wanka a kai shi, sai kuma kai ka ɗauki wuƙa ka shafci namansa ɗanye ka dinga ci. Haka munin abin yake a gurin Allah. Sannan sai an namimanci, mutum ya ƙoƙari ya ga masoya suna ɗinke guri ɗaya, sai ya iya ƙoƙarin zai haifar da ɓaraka a tsakaninsu, ya kulla sharri ije igaya wannan, sai ya ga ƙiyayya ta shiga. Wannan dama annabi alaihi ce wannan ba zai shiga aljanna ba, la yadkhulul jannata qattatun. To sai kuma gaggawa, ci da zuci, ita ma ɗabi'a ce da Allah baya santa. Tun me ita annabi alaihi salam baya san sa, ci da zuci, da an zo yin abu sai gaggawa, da an zo yin abu sai gaggawa. To ɗabi'a ce mara kyau, domin annabi alaihi ya ce da mu al'ajalatu min ash-shaytan, at-ta'anni min Allah. Yin abu sannu sannu na Allah ne, yin gaggawa na shaytan ne. Dan Allah ya koya mana yin abu sannu sannu shine ya fito da shuka, sai ai ruwan sama. Duk talaucin mutum, duk yunwarsa da rashin abincinsa, in ya ɗebi iri ya je ya shuka a gona, bai isa ya girba ba gobe, sai dai ya haƙura sai ta fito. In ta fito kuma ganye ne zai fito, haka zai dinga kula da ganyen na, yana kulawa, yana kewayawa, ana ruwa, in ban ruwa zai haka zai dinga ban ruwa, ana yi ana yi ana yi, sai an samu watanni sannan zai zama abincin da ɗan adam zai iya ci. To ana so a koya mana yin abu sannu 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 har a kai inda za a kai.
Irin wannan yin sannu-sannun akwai ilimi. In kana so kai ilimi to sai da abu biyar ko shida da wani malami yake cewa akhilan tanalal ilma illa bi sittati. Dan uwa, ba za ka samu ilimi ba sai ka hada abu shida. Zaka'un, sai kana da kaifin hankali. Wa hirsun, sai kana da sha'awar ilimin. Wasdibarun, sai kuma ka kallafa kanka haƙuri. Wa bulgatun, kuma kana da abin da zaka kai bakinka. Sannan wa irshadu ustazin, sai da kuma malami wanda zai dinga nuna maka abu filla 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 filla, kana tambayarsa. Sannan wa ɗulu zamanin, da kuma tsawon lokaci da abin zai ɗauka, to da shi zaka samu ilimi. Amma da ka fara cibis cibis ka ce kai kayi ilimi, to abu ba zai yi ba. Yanzu abin da ya cuce mu kenan a harkar ɗalibai a makarantu, iyayensu sun saka ci da zuci, sun ma sun saka. Duk wanda ya shiga makaranta ba zai zauna yi karatu ba, sai lokacin jaraba ta yi, sai dai a zo a gaya musu guraren da wai za su karanta. In an zo ana yin jarabawar ma, da iyayen da malaman makarantar da kowa, wai an yadda cewa sai a zo a gaya musu ansa. To kaga ci da zuci ne ya jawo wannan. Aka bar karatu a sunansa na karatu, kurin so ake a ci jarrabawa an samu certificate. To in aka je gurin aiki kuma, wanda sai da ilimi ake aikin zai kacaɓe ilalace, a ƙarshe ƙasar sai ta durƙushe, shi kenan ba masu sani. Sai dai a dinga zuwa ana oda, ana wa fataucin masu ilimi su zo su dinga wa mutane aiki a ƙasarsu. Ci da zuciya kan haifar da wannan. Amma in kai haƙuri, kana bi, kana bi, kana bi, kana bi, har karatun da kake so ka kai sai ka kai. Haka idan mutum ya zo ya fara karatu, bai riga ya karatu ya ƙosa ba, sai ya zabara, sai ce zai fara aiki da irin na masu ilimi yadda suke yi, shi ma ya zama mai sani, ko ma ya daina tambaya, sai ya hau kan mawanka da shaidan zai gina masa, sai ya harɗe, shi kenan ci da zuciya sa shi ya faɗi. Ita ma ɗabi'a ce wadda Allah baya santa, annabi alaihi duk wanda yake da ita baya son sa. Sai dai gaggawa a wajen aikin alheri, wannan shi aka togace. Idan mutum yana aikata laifi, ya san laifi ne, to sai ya gaggawa tuba. Idan lokacin aikin alheri izo, kamar lokacin sallar farilla, gaggawa ake a zama an yi ta. Kamar lokacin da ake bin mutum bashi da Allah ya hore masa, gaggawa ake aje a biya. Idan ya mutum yake da ita ta kai munzulin aure, Allah ya hore mata miji, gaggawa ake aurar da ita. Idan mutum ya mutu, aka tabbatar ya mutu, gaggawa ake a yi sauri a yi masa sallah, aje a kai shi. Wayannan su an ware su, ba sa cikin wato gaggawa da take ta sheda. Wannan ta Allah ce, Allah yana son wannan. Amma wayanda ba irin wayannan ba, Allah baya son wannan, kuma Annabi alaihi salatu wasallam baya son masu wannan sifa. To sai kuma hikidi, kullata. Mutum ya dinga kullatar mutane a ransa, yana kwana ina tashi da jin haushin jama'a. Sai hassada, shine mutum ya ga wato alheri a gurin wani, sai dinga burin Allah ya ƙwace wannan alherin wanan ya komo rana. To wannan hassada ita ce take sa mutum ya dinga zagin mutane, ya dinga yi da su. Kullum ya zo ya zauna, ba abin da yake damunsa a rai sai ni'imar da Allah ya wa jama'a. Shi kuma ba shi da zai kaura ita sai dai da baki ta zage-zage yana ɓaɓɓata mutane, to sannan zuciyarsa za ta kwanta ya dinga jin sauƙi. To wannan ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wasallam baya son mai ita. Sai takabburu, girman kai. Mutum ya waye gari mai girman kai. Shi kuma girman kai shine mutum ya ƙi karɓar gaskiya. In an zo faɗar gaskiya ce gaskiya sai a gurin su wane za mu karɓa, wane ya isa mu karɓi gaskiya a gurinsa, to wannan girman kai ne. Ko kuma ga abu ya zo gaskiya ne, sai ya ƙi yadda ya taki yi abin da ransa yake so, to wannan girman kai ne. Sai makirci, mutum mai ƙulle-ƙullen makirci, nan da nan ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan, ya cutatar da wannan, ya karya wannan. Shi ma Annaba sai baya son masu wannan ɗabi'a. Sai ujubu, jiji da kai. Mutum ya aiki kuma ya kalli aikin, ya dinga ganin aikinsa yana da kima. Ai ni ne ne kaza, ni ne ne kaza ne kaza. Shine musulmi muke da haɗarin da in mutum yana yin wani abu ya ta addu'a sai ce na daɗe ina addu'a, ba abin da ban yi ba har yanzu Allah bai karɓa ba, to ujubu ne wannan. Kai waye? In kai addu'a da me kai? Da harshe. Allah ne ya baka harshen, ya hana waɗansu harshen ba sa magana. Sannan in kai addu'ar, imma ayoyin da ya saukar Subhanahu wataala, in ma sunayensa subhanahu wataala, in ya so sai ya tuhume ka akan ka gaggasa masa suna. To a mazauninka nawa? Sunansa ka ambata, ayarsa ka ambata. Sannan wataƙila ka ce ai masallacin Maka da Madina na je, shi ya zaɓi gurin ya bashi daraja, kai waye? Sannan ka ce na zaɓi Ramadan na je na, shi zaɓi Ramadan ya bashi kima, kai waye? Ko ka ce ka zaɓi dare ka yi, shi ya zaɓi daren, kai waye? Ko ka ce ka yi alola, ka saka kyawawan kaya, duk shi ya shar'anta alolar. Duk abin da za ka yi nasa ne, sai ya so zai karɓa. Daga ran da ka kalli wannan, ai na je da daddare na karanta aya kaza, na je guri kaza na yi, to ka kalli aikinka, aikinka da alam gabaki ɗaya da duk abin da yake cikin sa ba su isa ba a gurin Allah, ko baya kallon su da wata kima, sai wanda sai da dangantaka da shi kawai. Shine wata nan aka ce Nuruddin Zanki, lokacin ana ta yaƙi, suna so su kwato masallacin Qudus, wani abu ita ya ɓaci, aka yi aron gama, musulmi ba su yi nasara ba. Da daddare Nuruddin sai sallah, ya saka goshinsa a ƙasa, ya ce Ubangiji, ni ne Nuruddin ba kowa ba. Allah, na shaida maka, na yi imani, na yadda alam ba ta isa komai ba, saboda ka nake roƙonka ka nuna min taka isar. Gari na wayewa ku suka yi wa kafirin nan kaca-kaca. Haka ya ce alam ba ta isa komai a gurinka ba. Yau in yi so alam ɗin nan ya ce zo, ba za ka ƙara ganin halitta ɗaya ba, ba za ta amfane shi ba, ta iya cutatar da shi ba, subhanahu wataala. Don haka ba za ka yi wani aiki ka kalli wa ai na yi kaza na yi kaza ba, ba a yi, sai dai ka haƙura, kuma ba gurin gudu daga wurinsa, ba gurin tsira, dole sai dai gurinsa subhanahu wataala. To sai haɗama, ita ma ɗabi'a ce da ba a santa. Haɗama, Allah ya ba mutum abu sai ga bai ishe shi ba, ƙoƙari ike ya zama gara, ita ƙarawa, ita ƙarawa, ita ƙara, baya gode wa Allah. So ake idan Allah ya baka abun a yi maka alheri ka gani, kuma ka lura da wanda ka fi a wajen harkar duniya. Harkar lahira ne ake so ka lura da wanda ya fi ka bin Allah, don ka dage ka bi shi, ka fi shi. Sai kuma almubazzaranci, shi ma ɗabi'a ce da Allah baya so. Annabi alaihi yana kin masu ita. Allah yana cewa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Almubazzaranci kuma Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce ba yawan abin da ka kashe ba ne almubazzaranci, a inda ka saka shine almubazzaranci. Idan ka ɗauki miliyan ka saka a wani gurin, a gurin Allah ba kai almubazzaranci ba, a gurin wani gurin kuma ka saka fucika ka yi almubazzaranci. Inda Allah yake son ka saka dukiyarka ba almubazzaranci, inda baya so in ka saka dukiyarka ko wani kankanta ta kai almubazzaranci. Shi yasa wanda duk zai roki Allah dukiya, addu'a bi ake, ta zama halalul mauridi, ta zama halalul infaq, inda za ta shigo ta halak, inda za ta fita ma ta halak. Domin duk wanda ya je gaban Allah sai ya tambaye shi dukiya ta ina ka samu kuma ta ina ka kashe ta. Samun ta matsayinsa daban, hisabinsa daban, kashe ta ma matsayinsa daban, hisabinsa daban. To saboda haka idan mutum ya saka ta inda Allah baya so, to wannan yi almubazzaranci. Amma da zai ɗauke ta kacokan ya ba da ita inda Allah ke so, ba zai zama almubazzaranci ba, in dai yana da ransa da lafiyarsa, ba mutuwa zai ba. In zai mutu ne ba a yadda ya ɗauke dukiyarsa kacokan ya ba da ita ba. Saboda Annabi alaihi salam ya hana Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu ya ɗauki dukiyarsa kacokan ya bayar. Sai sulusi ya yadda, ya ce domin ka mutu ka bar 'ya'yanka da abun hannu ya fi ka bar su talaka suna roƙe-roƙen jama'a. Amma sai na Abubakar radiyallahu anhu lokacin da suka dinga rige-rige da sai sana Umar radiyallahu anhu ma, sai na Umar ya ce duk yanda za a yi sai na samu wata rana da zan fi Abubakar. In yawa sai na Abubakar ya wannan, sai na Umar ya wannan, sai ga sai na Abubakar ya fi shi. Ran nan dai sai ya je ya ɗebo dukiya maɗuɗiya sai ya kawo Annabi alaihi salam. Annabi alaihi ya yi mamakin yawan dukiyar. Sai ce Umar, wannan dukiyar ka kawo? Sai ce mai kabar wa iyali? Sai na ce, sai ce kwatankwacinta rabi ne abin da na mallaka na raba kashi biyu shine na kama kashi ɗaya. Yana rufe bakin sai ga sana Abubakar da tasa dukiyar. Yana zuwa Annabi sai ce mai kabar wa iyali? Sai ce Allah da manzansa. Sai sana Umar ya ce daga yau na daina gasa da kai, kafi ƙarfi na. Kaga wannan abin da ya sa Annabi sai ya karɓa ya bashi, saboda yana da rai, zai tafi ya je ya sake wani neman Kuma ta sake shigowa. Saboda haka tunda ya ba da ita wannan a wannan hanyar wacce Allah yake so, ba almubazzaranci ba ne. To sai a shamata, farin ciki da musifar ta samu dan uwa musulmi. Wadan uwa musulmi ta musifa ta fada masa ko mutane su dinga manna, wai ta ce shamata, wannan ita ma ba a so. Duk wanda yake yin haka, wani bai samu dan uwansa na rashin daɗi kuma ya kwana yana munna yana farin ciki, to wannan shi ma abu ne da ba a san sa, ba a san wannan. Amma yanzu wataƙila ban sani ba ko mata sun daina. Da yawan lokacin sai ga mace sun yi zaman kishi da mace sun rabu ma wajen shekara 40 ba ma sa tare, amma aka ce kishiya ta mutu, sai ga kishiya ta tashi tana ta tsalle, tana rawa, tana murna, tana buga cinya, tana murna wai kishiya ta mutu. To ba shamata a wajen mutuwa ai. Akwai lokacin da Alhajjaji ibn Yusuf as-Saqafi ya mutu, ya wahal da Umar ibn Abdul Aziz. Sai aka zo a guje ana murna, ana ce masa Alhajjaji ya mutu. Shi mai faɗan mutuwa ce ke ila jahannama khalidan fiha, ai ya mutu wuta da shi. Sai ya ce masa, sai Umar dan Abdul zai ce masa ai ba la shamata tafil mauti, ba a munna saboda mutuwa ai farin ciki. Sai ce in ne masa albishir da aljanna in Allah ya ji kansa. Sai ce Allah ya ji kan wannan? Allah ba zai ji kansa ba har abada, saboda jahili ne yake faɗa jahilci. Sai kore shi ya ce ai ba a yi wa Allah haka, in ya mutu ya ji ya masa gafara shi kenan sai tafi aljanna, Allah ba ruwansa da duk abin da iya a duniya. To saboda haka dan wata asara ta samu mutum, ko wani tsautsayi ya same shi, ko wata musifa ta same shi, musulmi sai ya nemi sauƙi a gurin Allah kuma ya roƙa masa abin Allah mai masa wannan abin zai masa kafara. Sai wulakanci, mutum ya dinga ɗaukan mutane ba a bakin komai ba, ko ya gani ya wulaƙanta shi, ya ɗauke shi ba wani ba mutum ba ne. To wannan a cikin ɗabi'u ma ba mai haɗarinta. Shi yasa a cikin hadisi Annabi alaihi salam yake cewa bi hasibin ri'in min sharri an yi haƙira akhahul muslima. Ya ishi mutum lalacewa, ita ce lalacewar ƙarshe, ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi, ya ɗauka ya fi shi, shi wancan ba kowa ba ne. Abin da yasa Annabi alaihi salam ya gaya mana haka, saboda akwai tsautsaye a cikin wannan siffar ta wulakanci. Ina tsautsayin yake? Shine sai ka kalli Iblis. Da Allah ya ce da mala'iku isjudu li Adam, duk sai suka yi sajada sai Iblis. Me yayi? Sai wulaƙanta Annabi Adamu alaihi salam, ya ce ana khairun minhu, na fi shi. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min dinin, ni da wuta kai ne, shi kuma da tabo kai shi. Yana yin haka Ubangiji ce ba a yi min girman kai, sai Allah ya la'anci shedan har abada ba zai ji kansa ba. To wannan ɗabi'ar ana jin tsoronta, wanda duk ya shige ta in yi rashin sa'a zai samu tsautsayi irin na Iblis. Allah ya tsine masa, ya la'ance shi, ba zai ji kansa ba shi ma. Dan haka ake jin tsoron wulaƙanta musulmi. Duk wanda ka gani girmama shi, baka san abin da yake tsakaninsa da mahaliccinsa ba subhanahu wataala. Sannan al-istihza, izgili, da mutum ya zo sai ya dinga ganin wani kawo bugidaje bugidaje, sai da kaji sai da kaji, sai ya dinga masa izgili. Misali, mutane suna zaune a gida, sai wata bakauya ta shigo ko za ta sai da kaya, tana yin sallama tana shigowa sai ce a yar garinmu, ita ko ta san izgili ake, ta ce a daman ke ma ta garinmu ce, sai ce ai ta garinku ce ni, sai ai ta ta haka ana dariya. To wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Allah ce la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakuna khairan minhunna. Wataƙila wadda ake wa izgilin nan tafi duk wanda yake doron ƙasa daraja gurin Allah subhanahu wataala, ko namiji a yi masa haka. Don haka izgili ba shi da amfani. Ko mutum ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa, ya ci duk abin da ransa yake so, kuma ya san wani a cikin wahala yake da yanwa, ko ƙanwa ya samu ya ce ba, ana haɗuwa sai ce ai ku ne da garin nan, in ce ko farfesun ɗawisa aka ci ne yau. To wannan ba shi da kyau, ba ɗabi'a ce ta mutanen arziki ba, istihza'i. To saboda haka ɗabi'u miyagu suna da yawa. Na ɗan ba mu haske ne akan wannan wanda muke son Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da su, Allah ne santa mu da su. Saboda haka ɗabi'u miyagu ana iya canja su ta hanyar yin tarbiyya, ta hanyar wa'azi, ta hanyar umarni da kyakkyawan aiki, ta hanyar hani ga miyagun ayyuka. Idan akwai wanda ya iya tarbiyya, yana sai ɗauke mutum daga miyagun halaye, yana sa shi akan kyawawa, yana ɗauke shi akan miyagu, yana ɗora shi akan kyawawa, har zuciyarsa ta rabu da miyagun kuma ta saba da kyawawan. To.
To an samu alheri, Allah taimake mu. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu yake ta yin addu'a akan ɗabi'u kyawawa, yake yin addu'a akan Allah ya raba shi ne miyagun ɗabi'u. Daga cikin addu'o'in Annabi alaihi salam yana ce Allahumma hadini la ahsanil akhlaqi la yahdi la ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yusrifu anni sayyi'aha illa anta. Al-Imam Muslim a cikin kitabu Salatul Musafirin wa Qasruha ya kawo wannan addu'ar ta Annabi alaihi salam, yana cewa ya Ubangiji ahdini li ahsanil akhlaq, ka shiryar da ni zuwa ga kyawawan halaye, la yahdi li ahsaniha illa anta, ba mai shiryarwa zuwa a aikata kyawawan halaye sai kai, wasrif anni sayyi'aha, ina roƙonka ka kawar min da miyagun halaye, la yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ba wanda zai kawar min da miyagun halaye sai kai. Saboda haka kyawawan halaye roƙon Allah ake horewa mutum, miyagun halaye roƙon Allah ake raba mutum da su. Allah ya ba mu kyawawan halaye, Allah ya raba mu da miyagun halaye. To sai in tsallaka mu koma kuma wa'anda Annabi alaihi salatu wassalam yake so a cikin mutane. Su kuma na ce iri biyu ne, akwai wanda suka yi zamani da shi alaihi salam ya kama sunansu ƙarara, akwai kuma wanda ya faɗi siffa wadda za ta jage za daga ranar ilamul qiyamati, wanda dai sun fansu da ita shikenan. To daga cikin wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya fi so a cikin mutane farko shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Amr ibn al-As radiyallahu anhu yace Annabi alaihi salam ya aike shi a cikin sojoji, rundunar za ta fi zatu salasili. Yace sai biya ta gurin Annabi alaihi salam, yana zuwa sai ku ya tambayi Annabi alaihi salam yace ayyun nasi ahabbu ilaika, a cikin mutane wa ka fi so? Sai ce Aisha. A Amr ibn al-As ya ce min rijali amara, sai ce abuha, mahaifinta. Sai ce summa man, sai ce Umaru. Summa man, ce Abu Ubaidata ibn al-Jarrah. Yace sai na ja baki na ne shiru dan kai ta lissafa bai lissafa da ni ba. To saboda haka wannan yana mana sai na Abubakar radiyallahu anhu shine ifi. Yassa da aka tambaya sai Annabi sai ce ita fi so. Aka ce maza, sai ce mahaifinta. Daga shifa sai ce sai Umar ibn al-Khattabi. Kalmar da ya faɗa kenan, Umar ibn al-Khattabi shi na fi so. Daga shifa sai ce yana son Abu Ubaidah ibn al-Jarrahi radiyallahu anhu. To Annabi alaihi salatu wassalam yana son wa'annan bayan Allah ridwanullahi alaihim, kowannen su yayi rawar gani. Sina Abubakar radiyallahu anhu da kansa alaihi salam ya ce law kuntu muttakhizan khalila lattakhattu Ababakar, da zan riƙe ba daɗi to da na riƙe Abubakar, walakin akhi wa sahibi, sai dai shi ɗan uwana ne kuma abokina ne. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam yana son sai na Abubakar radiyallahu anhu kuma yana ganin mutuncinsa. Sina Abubakar radiyallahu anhu yana ganin mutuncin Annabi alaihi salam tun kafin aike abokinsa ne. Akwai mutunci tsakaninsu, akwai kuma ƙauna tsakaninsu, akwai kuma tasdiki da ya amince da Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka ƙauna ta tabbata, ya so shi. Kuma lokacin da Annabi alaihi zai hijira sai ya hana sai na Abubakar tafiya, ya ce ka bari watakila Allah zai baka aboki. Da aka zo sai ya ce Allah ya umarci in zan yi hijira da kai za mu tafi. Suna Abubakar ya dinga rusa kuka saboda daɗi. Da shi suka tafi kuma shi suka shiga kogo. Da suka shiga kogo da mutanen Makka suka zo, sai na Abubakar sai ya shiga damuwa. Ba tsoro ice ba tsoro iji ba, dan ba tsoro tare da shi. Shi sa ake ce da mai suna Abubakar Sadauki. Irin bala'in da ya shiga ana tare da Annabi su bai gudu ba, sai shi aka ba shi wannan suna, dan ba matsoraci ba ne, mutum ne wanda yake ba wata musifa da za ta zo a duniya ya gudu ya bar Annabi alaihi salam. Da lokacin da suka zo za a yi sulhun Hudaybiya, akwai wanda ya zo daga Makka ya dinga razana mutane, ya ce ku yanzu mutan Makka sun fusata, in fa suka yi kukan kura suka fito duk za ku gudu fa shi. Da sai na Abubakar baya magana, yana faɗa ka sai ce kai, in dai musifa ce a duniya ina tabbatar maka babu ita kowace iri ce da za ta so mu gudu ba wannan bawan Allah babu ita. To yasa ake kiransa Sadauki, hakan ce da shi icen biyar, kayi tuwo kayi miya. Wato sai na Abubakar radiyallahu anhu ya kai mutuƙa, Ko yanzu ka je masallacin Annabi alaihi za ka ga babu Siddiq. Da rana a tsaka Annabi sai ya fito. Lokacin masallacinsa alaihi duk ƙofofi ne, kowa daidai ƙofar daidai gidansa sai a yi masa ƙofa, da ya fito daga gidansa ba zai zagaya ba, kowa masallaci zai bulle. Annabi alaihi sai ce a toshe ƙofar kowa, sai aka rufe aka toshe, ce banda ta Abubakar, ita ce har yanzu tana nan, amma ta kowa ce a rufe ta. Sai wadda ice a bari, sai ce a bar ta Abubakar, ita ce tana nan har yanzu babu Siddiq, saboda girmama shi alaihi salatu wassalam. Bai ce kowane mutum da ya man wani abu a musulunci na saka masa, amma banda Abubakar, wannan Allah shine zai saka masa radiyallahu anhu. To sannan sai na Umar radiyallahu anhu shi ma ya yi rawar gani yawa musulunci rana kamar da suna Abubakar radiyallahu anhu. Sannan lokacin da Annabi alaihi ya tashi addu'a ya ce Allah ka taimaki musulunci da wanda ka fi so daga cikin mutum biyu, Abu Jahal da Umar ibn al-Khattabi, wanda Allah ka fi so to ka shirye shi wa musulunci rana. Sai Allah ya zaɓa sai na Umar radiyallahu anhu ya shirye shi. Saboda haka Allah ya fi son sa, saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ke son sa. Sannan kuma sirikin Annabi ne alaihi salatu wassalam, kamar ne sai na Abubakar shi ma sirikin Annabi ne alaihi salam. Dukkaninsu Annabi alaihi salam ɗauran ƴaƴansu guda biyu ridwanullahi alaihim. Sannan Usmanu radiyallahu anhu shi ma tuwafi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radi. Manzala mai tsira da mancila ya bar duniya yana mai amincewa da Sina Usman, ya aura masa yarsa saboda kyawawan hali. Bayan aura masa yarsa radiyallahu anha sai ta rasu. Annabi alaihi salamu ya sake aura masa Ruqayya, ita ma ta rasu. Annabi sai taka ya je har gidan ya ba shi haƙuri, ya ce wato siriki ne kai na kirki, na aura maka ‘ya'yana guda biyu, inda Allah sana da wata ‘yar sai na sake aura maka. Yana kuka yana cewa Rasulullah dangantaka kuma ta yanki, tunda ‘yarka ta rasu a ɗaki na, yanzu ba ni da wata ‘yarka ko jininka a ɗaki na. Ya ce ai ba za ta yanke ba. Ya babba shi haƙuri alayhi salatu wassalam. Sannan ya yi wa musulunci ranar gani, musamman a ranar da za a je Tabuka, ya kawo raƙumi guda 950, ya kawo kyauta, ya kawo dawaki guda 50, ya kawo dinari 40,000 ya bayar, ya ce ga tasa gudunmawar. Shine Annabi alaihi salam ce ma darra Usmana ma amila ba'dal yau, duk abin da Usmanu zai bayan wannan rana ba zai cutatar da shi a gurin Ubangiji ba subhanahu wataala. Sannan sai Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, shi ma yana cikin wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake so. Annabi alaihi salam ya tafi Khaibara wajen yaƙi da Yahudawa, garin da ya fi kowane gari haɗari a lokacin. Annabi alaihi da ya tafi da daddare sai ya ce da sahabbai ruwanullahi alaihim, yau gobe da safe zan ba da tutan nan ga mutumin da Allah zai ba shi buɗi, shi zai nasara a wannan yaƙin. Amma siffarsa yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah subhanahu wata'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallama su ma suna son sa. Sahabbai suka ce ran nan ba a yi bacci ba, saboda wannan siffar a ce kana son Allah kuma Allah yana subhanahu wata'ala, kuma Allah subhanahu wata'ala yana son ka, kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ka, siffa ce ba kankanuwa ba. Sahabbai ran nan ba su yi bacci ba. Sai na Umar ya ce ban taba neman shugabanci ba sai ran nan. Har ɗage aka dinga yi da asuba, kowa yana ɗage ɗage yana dubawa dan kan a hango shi. To wanda Allah ya zaɓa a ranar shine sai na Ali. Sai Annabi Ali ce ina Ali dan Abi Talib? Sai aka ce yana can yana fama da tsananin ciwon ido. Sai ce aje a riko hannunsa a taho da shi. Aka riko hannunsa aka zo da shi, da ya zo sai haka tif tif kawai bai taɓa yi ba. Sai dan ƙato ta ce ga ta, sai ce ya suka ce ya cinye. Sai ce kakkawayo sai ka gama. Har ya tafi sai ya manta bai tambaye shi alaihi salamu akan me zai yaƙin ba, yaƙin me sharaɗinsa. Sai da kamar da giwa take da baya da baya kamar ribas. Sai ce Rasulullah alama za a qatilul qauma, sai ce qatilhum hatta yakunu ma'ana, za ka yaƙe sai sun zama irinmu, dan ba zalunci ba ne ko mulkin mallaka, abinda muke kai na musulunci su ma su shiga su zama irin yadda muka zama, kawai a kansa za ka yi yaƙi. Radiyallahu anhu.
To sai na biyar shine Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu. Shi wannan abokin wasan Annabi ne alaihi salam. Annabi alaihi salam dan namiji, Az-Zubair kuma dan mace, dan shi Zubairu dan Safiya ne, binti Abdul Muttalibi. To shi ma yana daga cikin wanda Sina Usman ya ce Annabi alaihi salam ya ce in kana la ahabbahum ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Az-Zubair yana da cikin mutanen da Annabi alaihi salam ya fi so a cikin mutane. Sannan shine hawariyin rasul. Wato kowane annabi yana da hawariyi. Wato hawariyi shine mukhlisi, makusanci wanda ake basake ciki, wanda za a iya buɗa masa sirri, an amince masa, ba zai ci amana ba, ba a ɗarɗar da shi. To shi da Zubairu ibn al-Awwami na cin hawariyin rasul. To sai na shida shine Talha ibn Ubaidillah. Shi ma Talha sai na Umar radiyallahu anhu ya ce tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin. Manzo Allah sai ya bar duniya ya amince masa, baya tsar da shi. Duk abin da ake ji na wata illa ga mutum ko kiyayya ko wani abu, Talha babu. Annabi alaihi ya gama amincewa da shi. Duk wanda Annabi alaihi ya amince da shi ya gama samun certificate a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan shi ma yana daga cikin goman da aka yi wa albishir da aljanna. Wayancan da na lissafa, sai na Abubakar radiyallahu anhu, da sai na Umar radiyallahu anhu, da sai na Usman radiyallahu anhu, da sai na Ali radiyallahu anhu, da Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, suna daga cikin goma wanda aka yi albishir da aljanna. To sai kuma Talha, shi ma yana daga cikin goman da aka yi albishir da aljanna, kuma Annabi alaihi salam ya bar duniya yana mai amincewa da shi. Sai Sa'ad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu, shi ma haka Annabi alaihi salam ya ce tuwafiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Umar radiyallahu anhu ya ce tuwafiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin. Manzala mai tsira da mancala ya rasu yana mai amincewa da Sa'ad dan Abi Waqas, shi ma yana daga cikin goma wanda aka yi albishir da aljanna. Sannan shi Sa'adu shine wanda ya zo gurin Annabi alaihi yake masa wasa, yana cewa haza khali, wannan dan uwan mahaifiyata ne, wa zai zo wanda dan uwan tasa mahaifiyar? Haka yake masa. A ranar Uhudu sai da Annabi alaihi salam ya ce da shi zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, sai da ya maso 1000 rana ɗaya. To shi yana cikin da Annabi alaihi yake so. To sai Abu shi ma yana daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, shi ma tuwfi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa anhu radin. Manzala mai tsaron sallah ya bar duniya yana mai yadda da shi. An tambayi Aisha radiyallahu anha wane ne a cikin sabon Annabi alaihi salamu Annabi ya fi so, sai ta ce Abubakar. Sewa ya ce sai Umar. Sewa ta ce sai Abu Ubaida ibn al-Jarrah, shine wanda ranar Badar ya tarwatsa kan mahaifinsa. Ai a sanadinsa Ubangiji ya saukar da aya la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Sai ce wai dukhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihun. To duk su ne wa'annan, su Abu Ubaida ibn Zira, su Umar ibn al-Khattabi, da su suka yi wannan ranar a ranar yaƙin Badar ɗin nan. To sai aka ce mata saiwa kuma sai ta shiru radiyallahu anha. To sai Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu, shi ma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa anhu radin. Manzo Allah mai tsira da mancala ya bar duniya shi ma na mai amincewa da shi. Sannan shi ma na daga cikin mutum 10 wanda aka yi albishir da aljanna. Sannan shi ne yake kula da matan Annabi alaihi salam. Duk wani abu na iyalinsa na gida, ko da ɗan saɓani aka samu na matan gida, Annabi alaihi ya amince Abdurrahman dan Aufin shi ne zai shiga ya sasanta su. Da wanda ya shafi cikin gidan Annabi alaihi salamu, to Abdurrahman dan Auf aka amincewa, shi yake masa komai. Shi yasa a bayan Annabi alaihi salamu da iyalin Annabi alaihi salamu suka ce suna so za su yi haji zamanin sai na Usman, sai ya ce to ai babu amintaccen Annabi alaihi salam akan iyalinsa sai Abdurrahman, kai zaka zo kai musu jagora su je su yi aikin haji.
Sannan Annabi alaihi salamu a lokacin rayuwarsa yana cewa inna amrakunna lamin ma yahummuni ba'di. Kullum ya shiga gida yana cewa da iyalinsa babu abin da yake damuna irin sha'aninku a bayana. Kullum yana lura da in ya rasu meye makomar ummahatul mu'minin na iyalinsa na gida alayhi salam. Sai ya ce lan yasbira alaikunna illa sabiruna, ba wanda zai iya haƙuri ya kula da ku sai masu haƙuri. To sai aka yi sa'a Abdurrahman dan Aufin shine wanda ya fi kowa kulawa da matan Annabi alaihi salam. Ya ɗauki wata katafariyar gona ya ba su, wadda aka sai da ita da kuɗi mai tarin yawa aka raba musu. Kullum yana kula, ba abinci ne za a kula, ba tufafi za a kula, me suke buƙata za a kula, duk abin da suke so. Ko unguwa za su za ta wani gari shi zai zo ya bar harkarsa a tafi aje sai ya ga sun gama. Saboda ya ga Annabi sai ya ce ba abin da yake damunsa a rayuwarsa a bayansa matan nan nasa ya za su kasance. To shi ya kula masa da wannan. Da Ubangiji ya saukar da falakata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba, shi kadai sai da ya yanta bawa 30,000 da kuɗinsa. Ya yi abubuwa iri daban-daban, sannan kuma ya halarci wuraren yaƙoƙi shi ma. To sai mutumin da Annabi alaihi yake so akwai Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu da kuma ɗansa Usama ibn Zaid radiyallahu anhu. Shi yasa ake wa Usama shi Zaidin kirari cewa hibbun nabi, wato ɗan gaban goshin Annabi alaihi salam. Shi kuma Usamatu ana ce da shi ibn hibbin nabi, ɗan gaban goshi kuma ɗan ɗan gaban goshi. Annabi alaihi salam yana son su. An ce lokacin da Usama izo yi sallama, Annabi sama suka ce da sauri a ga ya fito, nan da nan ya miƙe tsaye tare shi saboda ƙauna. To wata rana Annabi alaihi ce ya naɗa Usama ta ɗan Zaid, in za a tafi yaƙi shi zai shugabanci, kuma shekararsa 18. Sai aka fara ɗan gutsa, wato ɗan gutsatsarin zance. Sai Annabi alaihi salam ya ce in kana lamin ahabbin nasi ilayya, ya ce mahaifinsa na ba shi muƙami na ya tafi ya jagorancin yaƙi, waɗanda suka dinga gunaguni, shi ya fi dacewa da ita, sannan shi ne mafi soyuwar mutane a gurina. Sai ya ce wa inna haza lamin ahabbin nasi ilayya ba'dahu, wannan kuma shine na fi son sa a cikin mutane bayan mahaifinsa. Saboda haka biyun nan kowannen sa Annabi alaihi ya faɗi cewa ya fi son sa fiye da kowa. Sannan sai Abdullahi dan Mas'ud da Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma, su ma haka. Amr ibn al-As radiyallahu anhu yana cewa walakin sa'u haddisukum bi rajulaini mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yuhibbuhuma, Abdullahi ibn Mas'ud wa Ammar ibn Yasir radiyallahu anhuma. Amr dan As, Allah kare da gare shi, yace zan ba ku labarin mutum biyu wanda manzo Allah mai tsira da manci Allah ya bar duniya yana ƙaunar su, sune Abdullahi dan Mas'ud da kuma Ammar dan Yasir. Su ma suna daga cikin mutane. Shi Abdullahi dan Mas'ud sanadin musuluntarsa yana matashi yaka yaro, yana cikin daji a ƙauyukan Maka yana kiwon dabbobi. Annabi alaihi salam Abubakar sun shiga daji, ga Maka ta yi zafi, a cikin dajizzukan nan kishirwa ta kama su. Sai Annabi alaihi ya ce da dan Mas'ud ga dabbobi a gurin sa, ya ce yaro ba mota akuya mana mu tatsa mu sha ruwa. Sai ce ai ni dan kodago ne, ba tawa bace, amana aka bani, ba ni da ikon da zan ba ku makwarwa ɗaya a jikin wata dabba ku sha. Sai Annabi alaihi ya ce akwai karama wacce bata kai bunsuru ba, bata kai ta yi bunsuru ba? Sai ce akwai. Sai ce in kaya daba ni. Sai ce wannan na san ba ta gauce. Sai ya bashi, anan na taɓa ta sai hantsa ta cika. Sai aka ɗauko masa dutse haka mai Kurfi, sai ya tatsa ya tatsa ya tatsa ya tatsa, sai ba shi na Abubakar isha, shi ma isha, sai ba yaron isha, sai suka tafi. To tun daga nan ya ƙaro Annabi alaihi kallo, sai ce wannan wani irin mutum ne. Yana shigowa gari sai ce yau na ga abin mamaki, wa'ansu mutane su biyu, wasu kyawawa, ya ce yana son in bashi nono, na ce na amana ne ba da haƙƙi, amma sai ce in bashi ƙarama ya, kuma na bashi Hantsarta ta cika kuma ya tatsi nonon isha ibani ikwai. Suka ce ai wanda ake ta rigima da shi ne, kai dan baka zama a gari ne, ai shi ne wanda ya ce shi annabi ne. To wannan ya sa Abdullahi dan Mas'udi ya tafi sai je ya musulunta. Ya kuma zama ya ce sai da na karɓi Alƙur'ani sura ɗaya bayan ɗaya guda 80 daga bakin Annabi alaihi, ya ce kamar Jibrilu ne ita. To ya ce in kuna son ku karɓi Alƙur'ani ku karɓe shi gurin ibn, wato gurin shi Abdullahi dan Mas'ud, yana daga cikin mutanen kirki wanda Annabi alaihi yake so. To sai na 13 shine Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma. Sai na Al-Hasan dan sai na Ali dan babban dan na Fadima radiyallahu anha. Shi ma Abrahu dan Azib yana cewa Allah ya kare da a gare shi, yace na ga manzon Allah mai tsira da wancan Allah ya ɗora Al-Hasan a kafaɗa, yana cewa Allahumma inni uhibbuhu, Allah ina son sa, fa ahibbuhu, na roƙe ka kaso shi. Haka yake masa, sai ɗora shi a kafaɗa yana zagawa da shi. Lokacin sai zai masa wasa irin na doki, in ya ɗora shi a kafaɗa sai dinga kaiwa yana komowa, yana kaiwa yana komowa. Sai ne masa addu'a ce Allah ina son sa, Allah ina son, ina roƙonka kuma ka so shi. Wa lokacin ya zo akwai zama irin nasa da yake alaihi salam, sai ya zo ya zauna a kan ƙafarsa ta hagu, sai ya toge ta dama ta fito, sai ba shi dama ya zo yana wasa da 'yan yatsunsa na ƙafa. To ranar har sai ya tsammaci Annabi alaihi ƙafarsa ɗaya ce, sai ce kullum ɗaya yake gani yana ɗaya. To sai Annabi sake sai ya zauna kan ta daman, sai fito masa da ta hagun, ya ce ga ta shi ma izo yi. Wani lokacin Annabi suna istilqa'i, sai ya kwanta iri gingine. In ya kwanta iri gingine, duk lokacin da ya wannan wani haske ne daga al'arshi yake tahowa ya haɗu da zuciyarsa ba yankewa. To in yi wannan lokacin sai ya kwantar da Alhassan, shi ma sai ya rigingintar da shi, ya sa bayan Alhassan a kan kirjinsa, shi ma Alhassan ɗin ya kalli sama don wannan hasken isauka. Wani lokacin kuma sai kifa shi a kan cikinsa alaihi salam, lokaci fitar da harshen sai ba shi yana tsotsa. To haka yake masa. To sai anta nabi shine Al-Husayn radiyallahu anhuma. Shi ma Annabi alaihi yana cewa hazani ibnaya, wa'annan yaran guda biyu ƴaƴana ne, wa ibna ibnati kuma ƴaƴan ƴata ne. Yace Allahumma inni uhibbuhuma, Ubangiji na shaida maka ina son su, fa ahibbahuma, Allah na roƙe ka kaso su, wa ahibba man yuhibbuhuma, na so roƙe ka kuma kaso wanda da yake son su, ridwanullahi alaihim. To wannan shi ma haka Annabi alaihi salam ya musu. To sai ta 15 ita ce na Khadija radiyallahu anha. Ita ma Annabi alaihi salam ya ce inni ruziqtu hubbaha, ni an arzuta ne, shi ce arziki aka yi masa alaihi na ƙaunar Khadija radiyallahu anha. Ya nuna mata ƙauna, ya riƙe alƙawarinta, babu abin da bai yi ba saboda ita alaihi salatu wassalam. Ya yanka akuya a daddatsa a kwankwatsa nama, duk wanda aka san masoyin Khadija ne radiyallahu anha sai ya raba masa. Kuma da Nana Aisha radiyallahu anha take ce Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba, yace na rantse da Allah, Allah bai musanya maka wacce tafi Khadija ba, ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ta bani abin da Allah ya mallaka mata lokacin da kowa ya hana ni, ta goye da bayana lokacin da kowa ya kware min baya, ta gaskata ni lokacin da kowa ya karyata ni, kuma duk ƴaƴana ita ta haifan min in banda Ibrahim al-Mu'azzam radiyallahu anhu. To sai na Fadima radiyallahu anha, ita ma Ja'far ibn Abi Talibin da Ali ibn Abi Talibin da Zaid ibn Harisa radiyallahu anhum sun tafi kafa da kafa suka je gurin Annabi alaihi salamu suka ce man ahabbu ilaika, muna so ka gaya mana wa ka fi so. Sai ce Fadima. Ya ce bid'atun minni, tsoka jiki na ce, yuzini man azaha, wanda da ya cuce ta ya cuce ni. Sannan na Aisha radiyallahu anha ta ce Fadima babu mutum wanda i kama da Annabi alaihi a kira jiki irinta, haka kuma ɗanta shi ma Alhassan haka ya ɗauko wannan, an ce shi ma ƙirarsa komai irinta Annabi ce alaihi salam. Naka sai na Abubakar yake ɗaukansa yana ƙarami sai dinga man rawa, ya ce ya shabihan bin nabi la shabihan bi Ali, ya mai kama da Anas ba mai kama da sai na Ali, sai na Ali fashe da dariya, daɗi ya kama shi.
Shine ran nan ya ce da Alhassan, tashi kai huɗu ba in jima. Sai ce ai ba zan yi huɗu ba a gaban ka ba, ka haife ni. Sai na Ali yana son ya ji huɗu ba, sai ya koma ya ɓoya. Sai Alhassan ya tashi ya huɗu ba, iji balaga da komai, sai ce zuriyatan ba'adu hamin ba'adi inna Allaha sami'un alim. To haka suke. To ya ɗauko kamannin mahaifiyarsa, ita kuma ta fi kowa kama da Annabi alaihi wajen tafiya irin ta Annabi su, wajen magana irin ta Annabi su, wajen kallo irin na Annabi alaihi, kuma tana da fada a gurin mahaifinta alaihi. Don haka matan gida in sun so wani abu sukan sa ta a gaba. Akwai ran da suka saka ta a gaba suka ce ta je ta yi wa Annabi sai magana, sun ga ya fi son Aisha, ta ja hankalinsa a nuna masa wai ya kamata a yi adalci, ai kaza kaza. Da aka je ta gaya masa, sai da ya gama sauraron da zai ce Aisha ki, zai ce Fadima ki so abin da nake so. Ta ce daga nan sai ta ce to sai na ja baki na shiru, ce ki so abin da nake so. Sai ta koma, suka ce koma, ta ce a'a, ai ba zai gaya wannan kalmar ba kuma in sake yin wata magana. Tun da yanke baki na a na ce Aisha santa yake, kuma lallai in ina son sa sai na so ta. Ya ce to shikenan na bar magana. Sai ita ma Aisha din radiyallahu anha, na faɗe ta a wancan, ita ma da aka zo an ce ayyun nasi ahabbu ilaika, wa ka fi so a cikin mutane alaihi, sai ce Aisha radiyallahu anha. To da aka nuna tura na Fadima da ta ja hankalinsa akan da zai ce santa dai ike, ke ma kuma ki so ta. Saboda haka sai ta tsaya akan wannan. To sai Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu, shine wato a arafun nasi bil halali wal haram, ya fi kowa sanin halak da haram. To shi Mu'azu, Annabi alaihi da kansa ya ce ya Mu'azu, wallahi inni la uhibbuka. Mu'azu, na rantse da Allah, hakika ina kaunarka. Wallahi inni la uhibbuka, na rantse da Allah ina kaunarka. Haka Annabi alaihi ya gaya masa. Sai ce kuma zan maka wasiya, la ta da anna dubura kulli salatin, kar ka bari a gurbin kowace sallah an ka idar sai ka ce Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Shi ya masa wannan wasiyar bayan ya gaya masa so uku, ya rantse da Allah ya ce na ƙaunaka Mu'azu. Sai Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu da Salman al-Farisi radiyallahu anhu da Al-Miqdad ibn Aswad al-Kindi radiyallahu anhu, wayannan su ma suna daga cikin wanda Annabi alaihi salam ya ce inna Allaha azza wa jalla yuhibbu min ashabi arba'atan. Hakika Allah mai girma da buwaye a cikin sahabbaina yana son wa'insu guda huɗu. Akhbarani annahu yuhibbuhum, Allah ya bani labari yana son su, wa amarni an uhibbahum, ya kuma umarce ni na so su. Sai suka ce manhum ya Rasulullah, su waye wa'annan? Qala, sai ce inna aliyan minhum, Ali dan Abi Talib yana ciki. Sai ce wa Abu Zar al-Ghifari wa Salman al-Farisi wa Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi. Akwai Abu Zar al-Ghifari, akwai Salman al-Farisi, akwai al-Miqdad dan Aswad al-Kindi na kabilar Kindata. Shi ma yana daga cikin wanda Allah yake so su huɗu ɗin nan, Allah yake son su, kuma ya umarci Annabi alaihi salatu wasalam ya cewa ya so su. Sai kuma Zahiru. Akwai wani mutumin ƙauye ana ce da shi Zahiru, mutumin karkara ne, amma yana son Annabi alaihi ya tashi daga garinsu sai ya samo gwandar dawa ga wasa, misali irin su tsada su alilliba, sai sassamo irin wannan kayayyakin na ƙauye, sai ya taho da su gidan Annabi alaihi, sai ya kawo irin wato irin kyauta ɗin nan, sai kuma ya sauka a nan gidan. Sai ya fita da safe ya je kasuwa ya yi sama sama sai ya ciniki ya dawo, sai ya samu kamar wata ɗaya wata biyu, sannan sai koma garinsu. To sai Annabi suke masa wasa yake cewa Zahiru badi ya tuna wani hannu hadiruhu. Zahiru shine ƙauyen mu kuma ne birninsa, ma'ana shi ke kawo mana kayan karkara, mu kuma zai tafi mu ba mu shi kayan irin na birni. Rannan yana kasuwa, sai Annabi sai tafi har kasuwar. Zahiri yana ta siye yana sayarwa, yana ta auna dankali ya zuba wannan ya wannan. Sai Annabi Allah sai tafi sadada sadada ta baya, sai ya sa hannunsa ya rufe masa ido, sai ce wa zai sai bawa? Yana jin hannun sai ya gane na Annabi ne alaihi, so da hannunsa ya fi atafa taushi.
Dan da wani lokacin Balarabe ya musulunta ya zo mu baya a in ya ɗora hannunsa a annabi sai ya faɗi ya suma. So da tsananin wato irin sanyi da kuma taushin da hannunsa yake sai mutum ya suma. Yana jin wannan sai sannan annabi ne alsa ya Rasulullahi ana kasidun, ani na yi farsa. Sai annabi ce la anta inda Allahi galin, kana da tsada a gurin Allah. To Anas ya ce wato yuhibbuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai yana son Zahiru. To shi ne cikin da annabi sai yake so. To sai kuma jama'a a dunkulanta su ne ansaru, mutanen Madina. Annabi sai yana son mutanen Madina. Akwai ran da wani abu ya taso, wata mace ta zo gurinsa sai ya ce mata ki sani Allahumma antum min ahabbin nasi ilayya, ko ne mafi soyayyen mutane a gurina. Sai da annaba sai maimaita wannan sau uku. Saboda ka ya ce yana daga cikin imani san mutanen Madina, yana daga cikin munafunci kuma ƙin mutanen Madina. Saboda haka mutanen Madina ansaru, wa'annan su Ausu da Khazraju, yana Abdul Ahshali, su wane ne, su Mabnu Muawiya ibn Malik, dukkanin su ɗin nan ana sai ya ce yana ƙaunar su sallallahu alaihi wasallama, kuma ya maimaita su uku. Yake cewa ba dan hijira ba da neman ansari ne. Sai ce da mutanen duniya za su haɗu gaba ɗaya su bi hanya, mutanen Madina su bi hanya, to ta mutanen Madina zan bi, ba zan bi ta kowa ba. To sai na 24 su ne talakawa, su kuma talakawa gaba ɗayansu suwa na musulmi. Annabi alaihi na ce Allahumma ni as'aluka fi ilal khairat wa tarkal munkarati wa hubbal masakin. Shine addu'ar sa kullum. Allah na roƙonka fi ilal khairati, kai mun arziki da aikata ayyukan alheri, wa tarkal munkarati, da barin miyagun ayyuka, wa hubbal masakin, kuma ka hore mun san talakawa, domin san talakawa alheri ne, kin talaka mugun abu ne. Sannan kuma ba kowace zuciya ce take son talaka ba. Duk wanda ba shi da kuma sai ga haƙo zuciya saboda ba ta lafiya, ba ta ƙaunarsa. Annaba sun ce yana son ne, sai ce Allahumma ayini miskina, Allah ka raya ni miskini, wa amitni miskina, ka karɓi raina miskini, wa hashurni fi zumratil masakin, gobe alƙiyama ina so ka tashe ni cikin zuzurutun talakawa. To yanzu ko aure ne mutum talaka ne sai gaba a sansa, sai kaga uwa ta zo tana cewa ko kaka ta taho dungus dungus dungus, ka ce wannan ba shi da wani laifi banda talaucewa zai ba shi ya, in aka ba shi me za ta ci? Ko ba san me Allah ya buɗe masa ba, ba san me ya rufe masa gaba ba, wataƙila gaba shi zai zo ya zama gatansu, amma ba za su yadda ba. To talaka wanda ba shi da komai yana nema a gurin Allah, ya riƙe Allah, ba ƙin Allah, ba kwaɗayi, ba zamba cikin aminci, babu ha'inci, ya yadda shi talaka ne zai nema a gurin Allah gwargwadon abin da Allah ya hore masa, wanda ya samu ya haƙura da shi, wanda bai samu kuma ya wanda ya samu ya wadatu da shi, wanda bai samu kuma ya haƙura ya roƙa gurin Ubangiji, to sai ya zama mai babban rabo a lahira. Amma in yana cikin talauci ya ƙi yarda da talaucin, ya shiga wa'yansu hanyoyi, to sai ya zama a nan duniya ya sha wahalar talaucin, kuma gobe kiyama baya cikin talakawan da Annabi alaihi salatu wassalam yake so. To sai mata, Annabi sun shi yana son matansa na aure gaba ɗayansu. Shi yasa yake cewa hubbiba ilayya min dunyakum alayhi salam an-nisa'u wad-dibu wa ju'ilat qurratu aini fi salat. An sa mun soyayyar abu uku a cikin duniyar ku, san matana da san turare da kuma sanyin ido na yana cikin sallah. To Annabi alaihi salatu wasallam yana son iyalinsa mata na gida, kuma ya ja hankalinmu kenan da wannan, duk wani magidanci ya so iyalinsa. Amma ita mace ta aure wato ni'ima ce ta Ubangiji da ihsani na Allah ga duk ɗa namiji wanda ya aure ta, domin tana da wani abu wanda Allah ya yi mata. In ya aure ta za su zauna guri ɗaya, zama da ita zai sa shi samu kwanciyar hankali. Sannan ita ce za ta kula masa da gidansa, ta share gidan, ta tsaftace shi, ita ce za ta yi wanke-wanke, ita za ta shirya abinci, ita za ta haɗa, ita za ta kawo. Sannan ita ce za ta yi masa garkuwa daga aikata laifin da zai zama alfasha, zina kenan.
Ita za ta tabbatar da shi a cikin sahun mumine da Allah ce kar aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'una. Ita za ta tabbatar da shi akan wannan. Sannan ita ce za ta haifar masa da 'ya'ya na halak wanda zuri'arsa za ta ci gaba ila mulki amati. Sannan ita ce za ta raini 'ya'yan, ita ce kuma za ta yi tarbiyyar 'ya'yan, ita ce kuma za ta sada zumuncinsa da na 'yan uwansa, da ita za ta ɗora 'ya'yanta nuna masa danginsu, ita za ta dinga kai su. Sannan ita ce wacce in ba shi da lafiya za ta yi jiyarsa ko a gida ko a asibiti. Sannan ita ce duk abin da ya faranta masa rai ita ma sai ya faranta mata, duk abin da ya bata masa rai sai ya bata mata. Sannan duk abin da ya fushi da shi ita ma sai ta yi fushi da shi. To me wannan dole ne ɗa namiji iso ta. Amma in ka ga bai so ta wata mutumin arziki ba ne, baya kallon ta wurin nan abubuwan da take masa na alheri. Wani kuma har kayansa ita ce za ta wanke masa, ta goge, ta gyara masa, ta yi masa komai. To don haka annabi alaihi salatu wasallam yake son iyalinsa, kuma ya abin ya jage za duk musulmi na gari zai so iyalinsa saboda wannan abubuwan alheri da Allah ya mana da su. Sannan sai na 26 su ne wato masu kyawawan halaye, nan kuma su ne ɗabi'u ne. Yana cewa alaihi salatu wasallam, inna min ahabbikum ilayya ahsanukum akhlaqan, wanda na fi so a cikin al'ummata su ne wanda suka fi kyawawan halaye. A wani gurin ku yana cewa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqan, wanda na fi so kuma suka fi kusa da ni a gurin zama gobe alkiyama su ne wanda suka fi kyawawan halaye. To shi kuma kyawawan halaye daga cikinsu akwai lumana. Duk abin da za ka yi ka bi shi da lumana, babu wato kankajere, babu ta da haƙainiyar wuya, a bi shi da lumana. Kuma a duk kyawawan halaye ma lumana ita ce mafi daraja, ita ce sarauniyar halaye. Shi yasa annabi alaihi salam yake cewa inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay. Allah mai tausasa ne, yana tausasawa a kowace harka. Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana. Limana da yin abu a hankali da tausasawa, babu abin da za a saka ta a ciki sai ta sa shi ya zama mai kyau, ta ɗanɗasa shi, ba kuma za a cire ta daga kowace harka ba sai wani harkar ta ɓaci. To saboda haka yana da cikin kyawawan ɗabi'u. Sannan kyauta tana daga cikin kyawawan ɗabi'u, fara'a tana daga cikin kyawawan ɗabi'u, sannan taimako. Mutum ya zama duk abin da ita so na mutane, abin da kake da iko a kai za ka iya ba da gudunmawa, za ka tashi tsaye kai ta yi. Shi isa lokacin da annabi alaihi salatu wassalam aka aiko shi ya zo gida yana cewa alaihi salam inni akhafu ala nafsi, sai na Aisha na Khadija radiyallahu anha tace kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, na rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Innaka latasilu rahima, kai kana sada zumunci, sada zumunci kyakkyawan hali ne. Sannan wata hamilul kalla, kana kuma ɗaukan nauyi na mutane. Sannan wata siddiqul hadisa, in ka tashi magana gaskiya kake faɗa. Wata inu ala nawa'ibul haq, duk abin da ya samu mutane na gaskiya zaka tashi tsaye ka shiga ka fita sai kaga ka taimake su, burinsu ya cika. Wanda yake wannan Allah ba zai sa ji kunya a duniya ba, wanda zai ga wallansa har abada. To waɗannan masu irin wannan halin, to annabi alaihi salatu wassalam yana son su. To shi kuma yanzu wata ɗabi'a da muka samu, wanda da suke da hali na su taimakawa mutane, suke da kyauta, to a gurin mutumin yawai ba su da hankali, ko kuma ƙoƙari yake kullum sai ya ga wallansu, sai ya ga cewa sun kunyata, wanda har abada kuma su kunyata ba. Duk da kake da kyakkyawan hali, kake yin wani abu na gari, to dan duniya ta taru tana son sai ka ji kunya, ka je ka kwanciyar ka, ko addu'a ba sai ka yi ba, ba wanda ya sai ga bayan ka, sai dai baka da wannan halayen. Shi sana na Khadija ta rantsi ta ce fa wallahi la yukhzika Allahu abada, har yau har gobe wanda yake kan ɗabi'u kyawawa haka yake, ba zai samu wani abu irin wannan ba. Sai yasa ake son a tarbiyyanci mutane akan wannan. Sannan annabi alaihi salam ya ce in kiyama ta tashi babu abin da za a saka a mizani yafi komai nauyi irin kyawawan halaye. Ka samu kusaci da annabi alaihi salam, ka samu soyayya annabi alaihi salam, sannan mizanin ka ya nauyi, ba ka da matsala a filin alkiyama.
Allah ya sa mana da rabo. To sai na ƙarshe daga cikin wannan zan ba da misali, su ne masu ɗabi'u guda uku. Annabi alaihi salam ya ce in kuntum tuhibbuna an yuhibbakumullahu wa rasuluhu fa hafizu ala salasi khisal. In dai kuna son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam su so ku, to ku kiyaye ɗabi'u guda uku. Daga ciki sai ce sidqul hadis, gaskiya wajen magana. Duk abin da zaka faɗa a harshen ka ya tabbatar a zuciyarka haka yake. Amma in ko duba mara lafiya ka zo, sannuwa ne tashe ba a da lafiya, ba a jin daɗi, sannu Allah ya sauwaƙe. Idan zuciyar ba ta jin tausayinsa, ƙarya mutum yake. Ko a yi mutuwa ce sannun mu sannun mu, Allah ya sa ya wani ashe ya rasu, babu da baki yake faɗa, zuciya tana can wani guri, maƙaryaci. A gurin Allah katon maƙaryaci sai ya rubuta shi maƙaryaci. Kar ka taɓa yadda ka faɗi kalma a harshenka ya zama a zuciyarka ba haka take ba. Mutum wanda ya zama haka kaskantaccen mutum ne, bai da kansa ba. To daga cikin ɗabi'un da annabi sai ke son masu su akwai wannan. Sannan wa'ada'ul amanati, sai kuma riƙe amana. Duk inda aka baka amana za ka riƙe ta ba gara ba zago, sai ka mai da ita hannun masu ita, ko ta wace irin fuska kuwa. Sannan husnul jiwar, kyakkyawar makotaka, ya zama duk wanda ya makotaka da kai sai ya ce Alasan barka. A gida ne makocinka sai ya so ka, a kasuwa ne kuke zaune ga rumfa ga rumfa, shi ma makocinka ne sai ya so ka. A ofis ne ga ofishinka ga nasa, ko ga teburinka ga nasa, makoci ne. Ko tafiya ce ta kama ku za ku shiga mota daga nan gari za ku tafi wani garin, kuka shiga mota ko jirgin ƙasa ko jirgin sama, ga kujerarka ga tasa, a nan gurin ya zama sahibu biljambi, makocinka ne. To sai ka kyautata masa da duk irin abin da ya kamata a yi. Shi sa ake cewa a kasuwanci da za ka buɗe rumfarka ta kasuwa, a zo a yi ciniki, in an jima wannan izo e, in kai ciniki kamar hawa huɗu, kaga makocinka ba wanda izo rumfarsa, idan na biyar izo, in dai mutumin kirki ne kai, to sai ka kamo hannunsa ka fito da shi, ce wannan kayan kake so to zo, sai ka shiga da shi kantin makocinka, sai ka ce irin wannan kayan ke so, ni na kakkama har sau huɗu, na ga kai ba wanda ya shigo, saboda ka yi siya a gurinka. Wannan shine mutumin kirki kenan. To wannan ake so. Annaba sai ce masu wa'annan guda ukun yana son su. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore mana sidiqul hadisi, ya hore mana ada'ul amanati, ya hore mana husnul jiwari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore mana wato husnul akhlaq, mu zauna da kyawawan halaye zama ɗabi'unmu. Allah maɗaukin sarki ya karɓe su. Wallah taimaki al'ummar musulmi, ya gyara halayen musulmi. Wannan dafin da yake cikin zukatan musulmi da lalace da ƙin juna da sha'awa da ta shiga cikin zukatanmu, babu Allah ba manzo Allah sun a cikin zukatan, Allah muna roƙonka ka fidda wannan. Allah ka gyara ɗabi'un musulmi, Allah ka gyara ɗabi'un musulmi, Allah ka gyara ɗabi'un musulmi. Allah ka haskaka zukatanmu, Allah ka sa hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madawwami a cikin zukatan wa al'ummar musulmi. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah ya sa mu cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake san su kuma suke san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya sa sanya dore har zuwa alfirdausil a'la. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa assalam.